Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Zaman bitar rayuwarsu ita da Anwar ɗin da ta tsaya yi daren jiya ba ƙaramin taɓa zuciya, ruhi da kuma gangar jikinta yi ba. Ta yi kuka irin wanda ta jima ta jefa shi kwandon shara tare da yi wa kanta alƙawarin ta daina har abada. Dalilin da ya sanya ta makara kenan, bata kwanta da wuri ba. Hakan ya sanya ta bata tashi farka ba sai ƙarfe 7 na safe, ko sallar asuba ta ƙwace mata kenan. Cikin hanzari ta sako daga saman gadonta, duk da yadda jikinta yake a matuƙar mace, hakan ya mata nauyi tun daga gangar jikinta zuwa kanta. Tana idar da sallar da ake binta, tana cikin yin azkar ɗinta na safiya, Huda ta yi knocking ta turo ƙofar. Ta shirya tsaf cikin wankakkun kuma gogaggun uniform ɗinta, kai ka ce yau ne za ta soma zuwa makarantar. Fuskar ta kunshe fal da walwala da farin ciki, sai dai tana ganin alamun Shahidan bata shirya ba, ta turo baki kamar za ta kuka. "Anti, ba fa ki shirya ba, yau ne fa." Murmushi ta sake tana ƙarshe salatin Annabi guda 10 da take ta shafa, sannan ta ce, "Bana jin daɗi ne yau Huda, amma za ki ko?" Ta tambaye ta da sauri cikin fargabar kada ta ce ba za ta samu zuwan ba. "Zan je Huda, amma ina jin za mu makara da yawa fa." Kafa ta soma bubgawa, Shahidan ta gane me take nufi. "Kinga, ki shirya a soma kaiki, idan ya so idan ya dawo daga kaiki ne sai ya kai ni, sai mu haɗu a hall ɗin, hakan yayi?" Kai ta kaɗa tana murmushi. "Bari na je na ci abinci to," ta faɗi tana juyawa a guje ta fita a ɗakin. Sai da ta ɓace ganin ta sannan ta ɗauki kanta tana sauke nan nauyin ajiyar zuciya, tana jin ina ma a ce ita ce Hudan. Ƙuruciya abu ne mai daɗi, baka da matsala, baka da damuwa, duka ka tsere musu. A nutse ta cire kayanta ta shige ban ɗaki ta tara ruwan ɗumi ta soma wanka, saboda yanayin jikin nata da bata jin daɗin sa yasa komai nata ma cikin nawa take yin sa. Hakan ya sanya ta kashe kusan awa guda a wanka da shiryawa. Ta jima a gaban madubi tana kallon fuskarta kamar yadda ta saba ko da yaushe, duk da idanunta sun ɗan sauya saboda kukan da ta yi daren jiya, amma sai ta ga fuskarta ta yi wasai. Farar lafaya mai taushi da ta naɗe jikinta ta amshe ta ƙwarai, akwai adon golden a jikinta. Hakanan ta ji kamar ta cire ta. Me yasa ma ta yi shigar ne? Ba ta son dukan wani abu da zai mata kyau a yanzu har ya ja hankalin wani zuwa gare ta. Ta saka hannu ta soma cire lullubin lafayar da ke kanta. Anti Zubaida ta turo ƙofar ta shigo, wanda hakan ya tarwatsa abin da ta yi niyya. "Me kike haka? Yau lafiyanki ko Shahida?" Ko da ta ɓoye wa antin, yadda take ƙare mata kallo ta san sai ta fahimce ta. Jin ta yi shiru sai ta girgiza kai tana taɓa baki. "Damuwa dai damuwa ce. Ina zaki kai damuwa Shahida? Wannan kuma da kike niyyar cirewa fa, dan ta miki kyau?" Dole yadda Anti Zubaidin ta yi maganar ya baka dariya. Sai ta murmusa tana mai da lullubin gami da zarar jakarta. "Ina kwana anti?" "Lafiya launi, zan fita, ina son idan ya sauke ni sai ya wuce da ke makarantar, ba sai ya sake dawowa ya ɗauki wani ba." "To anti." Tare suka fito daga ɗakin. Shahida ta wuce saman dining ta soma tsakura abinci, Anti Zubaida kuma ta koma ɗakin ta don ɗauko mayafi da jakarta. Sama abincin ji take ba zai ciyu ba, don haka ta haɗa tea kawai ta sha. Anti Zubaidan na fitowa suka fice tare. Sun dan sake ɓata lokaci a hanya saboda cunkoson ababen hawa da suka tarar a hanya, wanda Shahidan ta rasa na meye. Titi ne da yake da wuya ka samu cunkoso a kan shi. Ita kanta da ta dubi agogonta sai da ta gama karar ta yi yawa. Da iyar suka samu hanya suka wuce, ta sauke ajiyar zuciya sanda suka isa bakin katafaren ginin makarantar Nur International Academy. "Yau ina tunanin za mu iya kaiwa 2 saboda yau ne hutu. Idan mun tashi zan maka waya in sanar maka." "To babu matsala," ya faɗa yana tashin a daidaitan. Tana tsaye kamar wadda aka dasa har a daidaitan da ta sauke tan ta bar gurin, sannan ta soma takawa a hankali kamar mai sanda zuwa cikin makarantar. Haka kawai ta ji zuciyarta ta yi mata nauyi, kafafuwanta kuwa kamar an sare su. Bugun zuciyarta na daɗuwa duk sanda ta ƙara wani tako guda da zai kusantar da ita cikin makarantar. Harabar makarantar fetal, sai ababen hawan wasu daga cikin malamai da kuma wasu bakin motoci guda uku da take kyautata zaton na bakunsu ne. Shiru makarantar take, hakan ke nuna mata cewa duk an tafi zuwa hall ɗin da za a gudanar da taron da kuma hutun ɗalibai. Ta ɗan tsaya tana shawarar ta soma kai wa Huda maganinta ta sha ko ta bari sai sun haɗa a ɗakin taron. "Malama Shahida, ya aka yi haka?"
Ta ji muryar Kausar wadda ta fito daga can wani sashe wanda zai sada ka da ɗakin taron. Murmushin yake Shahida ta bi Kausar da shi saboda yadda take jin jikinta ba ƙwari haka kawai. An sallami kowane aji, saura naki. Yau tsarin na daban ne. Invigilating ya yi wa kowane aji, sai ya gama duba ka sannan sai ku wuce kai da ɗaliban ka ɗakin taron. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Yana naki ajin, yanzu ku kawai ake jira a soma. Ki yi sauri ki riske shi, don ma yana da kirki. Ni ma a makare na iso, amma ina bashi uzuri ya karɓa." Kai kawai Shahida ta kaɗa mata, sannan ta soma taka zuwa sashen azuzuwa. Bayan shi take iya hanguwa saboda ƙofa da ya baiwa baya. Tsaye ke gaban blackboard sanye da suit ash da suka zauna das a jikinsa. Fuskan shi na kallon yan ajin, da alama wani abu yake saurara daga gare su. Sautin fitar murmushinsa shi ya soma dukan kunnenta, bisa alama wani cikin ɗaliban ya faɗi abin da ya fashi dariya. To shikenan, next question, who is the best teacher in this school? Anti Rahama, suka hada baki dukansu suna faɗa, abin da ya sake sa shi dariya ƙwarai, irin dariyar da ya jima bai irin ta ba. Bai san wani irin so yaran ke wa malamar tasu ba. Komai Anti Rahama, Anti Rahama, wai wace ce Anti Rahaman nan? Anti, wasu daga cikin yaran da suka hango tsayuwar ta bakin ajin suka faɗa cikin shauƙi da nuna ƙauna, tamkar sun ji tambayar da yake wa kanshi. Duban yaran yayi, sannan hankali ya waiwaya yana son ya ga wace. Shahida. Shahida ce dai tsaye cikin shigar kamala ta lafaya, jakar ta rataye a kafaɗar ta, idan ta saye da farin gilashin da ya zamto yana taimaka mata wajen gani sakamakon matsalar idanu da ta so gamuwa da shi tun shekarun baya saboda yawaita kukan da take. Wani irin abu ya je yana zagayawa saman kanshi, tsigar jikinsa gaba ɗaya ta zuba, zuciyarsa ta kasu kashi biyu, kowane sashe na zuciyar tasa da abin da take ayyanawa. Gaba ɗaya jin jikinta ta yi tamkar an zara dukkan wata laka da ta yi saura, nutsuwa ta yi ƙaura daga jikinta a take. Idanuwanta cikin nashi, a hankali ta ga yana juye mata daga Anwar da ta sani zuwa wani mutum daban. Matashin saurayi mai kyau, jini, kamala da haiba, matashin saurayi da ya jiƙu da hutu da naira, matashin saurayi mai cikar zati, tsayayyen namiji wanda tambarin ilimi, nutsuwa da wata ƙasaita ta daban ta bayyana muraran kan fuskarsa. Dukan wani abu da ya gani tattare da ita shekarun baya suka soma dawowa idon shi ɗaya bayan ɗaya, hotunan da idan ya tuno da su suke hana shi bacci duk dare, ganin ta cikin halin maye, jinin zub da ciki na gangarwa daga kafafuwanta. Ya ci gaba da kallonta yana takowa inda take tsaye cak, sai ya ga kaman a sannu ne abin da ke jikin hotunan ke faruwa. Take cikin 'yan sakannin da bai wuce ka ƙirga su da yatsunta biyu zuwa huɗu ba, idanuwansa ya sauya launi, jijiyar kanshi ta motsa ta tashi, sai da ya zo dab da ita sannan ya ce, "Kina nufin a haka zaki baiwa yaran mutane tarbiyya? A haka kike koyar da yaran jama'a? Na tambaye ki ma, me kike koya musu? Gaya min yadda za su." Sai kuma ya kasa karasawa, ya kai wa iska wabta da hannun shi, sannan ya dunkule shi tsam kamar zai tatse dukkan jinin da ke cikin hannun nashi gaba ɗaya. Daidai sanda shugaban kula da duka sashen makarantar ya iso, ganin shiru har yanzu bai iso ba, cikin girmamawa ya rusuna sa. "Dakata!" Ya tsaye da shi cikin tsawa. "Dama irin waɗannan malaman kuke baiwa yara su koyar?" Cikin mamaki ya dubi Shahida da yake nuna masa, wadda take tsaye kyam a wajen kamar an dasa ta, idanuwanta kan Anwar. Tana jin wani fushi na ratsa ta, amma tana ta ƙoƙarin hana hakan tasiri. Sa ko dai wani akasi aka samu, amma Malama Shahida na ɗaya daga cikin malaman da kaf makarantar nan babu kamar sa a kowane sashi. Saurara min! Ya kuma dakatar da shi wannan karan har yana ɗaga mishi hannu, ya mai da idanunsa cikin nata. In dai wannan ce malamar da babu kamar ta, tabbas ba ku san abin da kuke ba. Babu abin da ta iya, bata iya komai ba. Daga yau na kore ta, na kore ta cikin malaman makarantar nan. Kar kafarki ta sake tako mana makaranta. You are fired. Dukan wani ƙwarin gwiwa da ta so tattarowa ya tarwatse da kalmar shi na ƙarshe, saboda yadda sautin ya fito ya ba da amsa kowa cikin ajin. Ƙoƙarin tattaro abin da za ta faɗa take, sai dai bakinta ya gaza fidda sautin saboda karayar da zuciyarta ta. Idanunta suka haɗa ƙwalla fal suna shirin gangarowa. Sai ya sake saka idanunsa cikin nata cikin wani ƙwarin gwiwa da yake ji ya ce, "Kina da wani abin cewa ne? Say it, say it mana." Ya kuma faɗa cikin hargagi yana ɗan dukan ƙirjinsa da yatsun shi gaba ɗaya. Jakar take kafaɗar ta ce ta silmiyo saboda yadda jikinta ya soma rawa. Gaba ɗaya kayan ciki suka tarwatse a wajen, ciki har da kwalaban magungunan Huda. A kansu idanunsa suka soma sauka. Wani tashin hankali da bai san me bai ya rubto masa, sai ya ɗaga kai da sauri yana kallonta. Sam ko ɗaya ba ta da nutsuwar da za ta iya tsayuwa ta tattare kayayyakinta ko ta ɗauki jakar. Hakan ya sa ta juya da sauri ta soma takawa. Fatanta da burinta.
Kawai shine ta bar makarantar, ta bar wajen, ta bar inuwar da Anwar yake tsaye a cikin ta. Burinta shine ta nisanta da shi kawai, ta daina ganin sa, ta kuma daina jin sautin sa. Ki dawo ki ɗebi wannan kayan mayen naki. Maimakon dawowar kamar yadda ya buƙata, sai ta ƙara sauri kamar wadda aka biyo, don burinta shine ficewa daga makarantar, ta tserewa sautinsa, wannan sautin da ta jima da neman tsari da shi da mamallakinsa. Titi kawai ta miƙa, bata waiwaiwaye, bata buƙatar abin hawa don ji take kaman kafafuwanta za su yi mata aiki fiye da abin hawan. Sauri kawai take zubawa, wani irin raɗaɗi na keta zuciyarta kamar ana yankarta da reza. Anwar dai, Anwar dai, tabbas da ta san akwai wata rana da za su sake haɗuwa kamar haka, da tun ta yi wa kanta kan da garki da ita. Wannan wace irin bakar rana ce a wajenta? Anti Shahida, Anti Shahida, ta ji ana ƙwalla mata kira wanda san bata tsaya ba har sai da aka sha gabanta. Shugaban sashe ne riƙe da jakarta ya miƙa mata. Dan girman Allah ki haƙuri Anti Shahida, ya ɗauki hukuncin da dukkanmu ba mu isa mu sauya shi ba. Sabon abu ne wannan a wajenmu, abin da ba mu taɓa gani ba yayi ba. Tunda muke da shi kowa ya shaida wannan kirkin nasa. Anti Shahida, ko dai wani abu kika masa? Mutumin ƙwarai irin haka canzawarsa. Ta sauri ta yanke masa hanzari. Na gode malam, haka Allah ya kaddara. Gaba ta yi da sauri dan ita kaɗai ta san me take ji, ita ɗaya ta sanya take ji. Bai fi taku 5 ba a Daidaita Sahu ta sha gabanta tana tambayar ina za ta je. Sai da ta shiga sannan ta gaya mishi inda zai kai ta. Duk yadda ta so daura zuciyarta ta bari sai ta isa gida, sai ta kasa. Ta tattakure ta rushe da kuka wanda har sai da ɗan sawun ya wayoyo. Hajiya lafiya? Ki yi haƙuri, komai ya zafi maganin sa Allah. Ita dai bata iya tanka masa ba illa kukanta da ta ci gaba da yi. Komai nata ta wurga tsakar ɗakinta, sannan ta zauna dirshan tana rizgar kuka, tana jin kamar ranta zai fita ne. Duk wata nutsuwarta a yanzu babu ita. Anwar dai shi idanunta suka gani. Anwar shine ya mata wannan tozarcin. Wani abu ta yi mai maimunin da har zai kai Anwar ya kasa mantawa irin haka, ya sake binta da mummunan shaida da wulakanci. Kusan haka ta ɗauki dogon lokaci wanda ita ɗin bata san waɗanne awanni ta shafe haka ba, sai tsintar muryoyin Anti Zubaida ta yi da Huda. Ta so ƙwarai ta tashi amma ta kasa saboda wani mugun ciwo da kanta yake mata, da ƙyar take iya motsawa baya ga idanuwanta da suka zama tamkar fulawar da aka zuba wa yeast. Muryar Sadiq ta ji yana cewa mommy tana ɗakinta. A hankali Anti Zubaida ta turo ƙofar tana cewa alhamdulillah Shahida, kin ɗaga mana hankali, ina kika shiga haka ke kuwa dan Allah? Ta ƙarashe maganar tana ƙarasowa kanta. Zaro ido Anti Zubaida ta yi ganin irin rawar ɗarin da take. Subhanallah, ashe ba kya jin daɗi. Ta ƙaraso gefen gadon Shahida ta zauna tana ƙoƙarin yaya rufar da ta yi. Da ƙyar da taimakon Anti Zubaidan ta tashi ta zauna sosai. Ƙarya ta yi mata kan tana shiga makaranta zazzaɓi ya saukar mata, shi yasa ta dawo bata kai ga zuwa ɗakin da za a yi taron hutun ba. Gani yadda duk suka damu daga Anti Zubaidan har su Sadiq Faruk, Anti Zubaida ta saka ya haɗa mata ruwan wanka, Sadiq ya zubo mata abinci, ita ta taimaka mata ta shiga ban ɗaki ta yi wanka gami da ɗaura alwalar sallar azahar da magariba da duka bata samu yin su ba. Bata bar ɗakin ba sai da ta ga ta ci abinci ta kuma sha magani sannan. Tana daga kwancen amma hawaye take sharcewa masu ɗumi da da ta so ga kaucewa Anwar da shafa duk wani abu da ya shafe shi, amma haka ya ci tura. Wai sai yaushe, sai yaushe zai bar rayuwarta, zuciyarta da kuma ruhinta ya huta? Wannan ranar gaba ɗaya wani irin wahalallen yini ta yi. Ba shakka Anwar ya zame wa rayuwarta babban ƙalubale. Har zuwa dare tana cikin yanayi guda wanda da ƙyar da saɗin goshi ta samu wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. A hankali ya ɗaga kwaf ɗin ƙarshe na kofi ɗin da ya yi saura ya kwankwaɗe, wanda shi kansa bai san kofi nawa ya sha ba tsawon awannin da ya kwashe zaune a wajen. Idanunsa jazir suke, kai ka ce an baɗa wa idanunsa yaji ne a ciki, sai dai ya ƙi yarda ko kusa ko alama a kira masa likita ya duba shi. Bugu da ƙari ɗumin jikinsa ya ƙaru sosai har kana iya jiyo hucinsa idan ya fidda iska daga bakinsa. Limshe idanunsa ya yi ya ɗora hannunsa saman sumar shi mai tauri, sai dai a gyare take matuƙa, yana yamutsa ta. Buri yake ina ma ya iya kuka idan yana cikin tashin hankali ko tsanani, ina ma hawaye za su fita daga idanun shi ko zai samu sauƙin raɗaɗin da yake ji. Cikin sauri ya sake buɗe idanun shi wanda suka sake kaɗawa fiye da ɗazu. Ko yaya ya rintse su, kwalaban da suka zubo daga jakarta yake gani. Hakan yana nuna har yau bata bar ɗabi'ar ta ba. Wai shin waye ne? Waye ya koya mata wannan ɗabi'ar? Babu shakka da zai san waye shi da ita dukansu sai ya hukunta su. Dukan teburin gaban sa da hannunsa ko zai ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa ke masa, amma a banza. Nokin katafariyar ƙofar falon aka soma yi wanda yana ji yayi fumfurus, sai dai ya cika ya batse saboda koma waye yana son sake birkita masa lissafi ne. Bayan kuma ya riga da ya ja kunnen duka ma'aikatan gidan na kada wanda ya sake ya zo sashinsa. Nokin ɗin jinsa yake har kwakwalwarsa, hakan ya sanya ya miƙe a fusace ya isa ƙofar ya buɗe ya kuma buɗe baki don zazzagawa koma waye masifa. Muhsin ne bayan shi likita ne tsaye cikin fararen kayan aiki. Dole ya haɗiye abin da ya so Mayarwa ya saki ƙofar ya juya zuwa cikin falon ya zaɓi wata kujerar saɓanin wanda ya tashi daga kai ya zube yana mai da numfashi. Kallo ɗaya Muhsin ya yi masa bai ce da shi komai ba, ya kalli likitan sannan ya mai da idonsa ga Anwar ɗin. "Zaka iya aikinka," ya ce da shi. Sai ya kama jinjina kai ya soma takawa inda Anwar ɗin ke zaune, ya aji akwatin shi, kana ya buɗe ya ciro abin gwada BP ya ɗaura a hannun Anwar ya soma gwadawa. Cikin sakannin da basu wuce 10 ba ya warware abin daga dantsansa, ya samu kujerar da ke daura da shi ya zauna sosai, idanunsa a kan shi. "Yallaɓai, ka san yadda jinin kai sake hawa kuwa?" Ya tambaye shi kanshi tsaye. "Na sani," shi ma ya bashi amsa bayan ya sake buɗe duka idanun shi akan likitan. Cikin mamaki likitan ya maida duban shi ga Muhsin, sai ya masa alama da ya rubuta magani kawai ya ƙyale shi. Hakan ko aka yi, rubuta maganin ya bai Muhsin takardar, sannan ya tattara kayan shi ya yi wa Muhsin ɗin sallama ya wuce. Sai da ya tabbatar da fitar likitan sannan ya miƙe riƙe da takardar maganin ya ƙaraso inda Anwar ɗin ke zaune. Idanu ya zuba masa yana kallon sa, wanda hakan ya sanya Anwar kau da kai. "Tsawon shekaru kana fama da wannan damuwar, ka ƙi gaya kowa dalilinta, ka ƙi gaya kowa dalilin faruwarta, duk dai amma ba zai wuce akan Shahida ba. Anya kuwa Anwar, anya me yasa kake shirye-shiryen halaka kanka ne babu gaira babu dalili?" Zumbur ya miƙe so mataka don barin gurin. "Kar ka sake cewa domin ta ne, na riga da na shafa babinta kamar yadda na shafa babin komai da ya faru da ni a baya." Ƙara sauri yayi ya wuce zuwa bedroom ɗinsa, yana son baiwa kansa ƙwarin gwiwa dan bai san ma Anti Usaina ta ji cewa bai da lafiya. Yanzu dukkan tsoffin matsaloli za su taso, magana wata na bin wata har sai ya ji kaman kanshi zai tarwatse. Kwananta 14 tana ƙoƙarin saisaita kanta da mai da kanta cikin yanayin da ya dace. Yaƙi ta yi ba ɗan ƙarami ba a kwanakin da kanta ta rame ƙwarai saboda jinya ta sha sosai. Ba ta fita ko ina, haka nan hatta da wayar ta ma a kashe take. Daga ɗaki sai ɗaki sama. Anti Zubaida bata san me ya faru ba, sai dai dukansu tattalinta suke har ta soma jin daɗin jikinta. Ranar wata Laraba ƙarfe 4 na yamma ta fito daga ɗakinta. Gidan ya yi mata shiru, haka ya yi mata faɗi, haka take ji duk sanda su Huda suka wuce Islamiyya sai su bar ta daga ita sai Anti Zubaida kawai. Hakan ya sanya ta tunanin samo Islamiyya ita ma da za ta dinga zuwa ɗaukan karatu. Dan sanda ta faɗa ɗin Anti Zubaida dariya ta dinga mata. "Oh ni Zubaida Shahida, ban san inda za ki kai wannan son karatun naki ba." Murmushi ta ce, "Anti, karatu fa baya yawa in dai ba mutuwa kai ba, ilimi mai yanke maka, ba za ka rasa cin karo da wani abin da baka san shi ba." "Gaskiya ne," ta faɗa cikin nuna gamsuwa. Sanye take da atamfa riga da zani rafa, sai ƙaramin mayafi da ta yana kanta da shi. Ta sake hasken fata ta faɗa, a hankali take takawa har zuwa cikin ainihin falon. Babu kowa kamar yadda ta zata, saboda haka ta juya ta nufi kicin dan ta san a wannan lokacin Anti Zubaida tana can. Da sallama bakinta ta shiga da dashashshiyar muryarta irin ta marasa lafiya. Anti Zubaida ta jiyo tana amsa, a fuskar ta kunshe da murmushi. "Patient, an taso kenan." "Wallahi anti, na gaji da kwanciyar nan," ta furta tana jan kujera ta zauna a kai. "Ai gwara ki tattaka ko kya ji daɗin jikinki." Sama sama suke hira ita da Anti Zubaidan, inda tana daga zaune ta amshi wasu ayyukan tana taya ta. A haka su Faruk suka dawo daga Islamiyya suka tarar da su. Zama suka yi cikin kicin ɗin su ma, sai dai basu bar bakin Anti Zubaida ya huta ba. Wannan ya buɗe wancan, wannan ya buɗe wannan, wai duka yunwa suke ji. Su dai tunda Anti Shahida ta soma lalura kawai gidan sai a sulo. Waiwaiwa Anti Zubaidan ta, "Kin ga Shahida, dan Allah ɗebe min ƙannan nan naku ku bani waje, na yafe ta yi aikin wallahi." Dariya Shahidan ta bushe da ita, sannan ta miƙe tana duban su da "Oya, let's go," ta furta tana kaɗa hannunta. Ba musu suka bi ta a baya suka fice zuwa falon. Haidar ne ya soma canza tasha zuwa MBC Bollywood. Faruk ya ce sam shi MBC Action zai kalla. Huda kuma ta tubure ita MBC 3 take so. "Dalla malama, matsa ko na kwaɗa miki mari," Faruku ya faɗa yana duban Huda gami da zare mata ido. "A'a wallahi, dalili da me? Ba ni remote ɗin gaba ɗayan ku na raba gardama. Please aunty," Faruk ya faɗa cikin langwaba kai yana miƙa mata remote ɗin. Ta gane me yake nufi sai ta basar tana cewa babu wanda za a kamo zaɓinsa. Zaɓi na kowa zai kalla. Gwalo kowa ke ma ɗan uwan shi. Tana murmushi ta kamo TBC News. Kwana 2 ta yi missing labarai, ba ta samun kalla, tana jin Haidar na gulmarta. "Miss News," ta waiwaya ta kalle shi, "za mu haɗu anjima." Da sauri ya dawo ya fasa hawa saman da yake ƙoƙarin yi. "Sorry my aunty, kar a ji kanmu. Ni ba da ke nake ba. Allah kwana 2 dama da baki da lafiyar nan, duk sanda ustaz zai karɓi hadda fecewa nake. Kar yan matan ajin musulmin dariya, ki taimake ni sai ka biya cin hanci na yarda," ya faɗi yana dariya. Idanunta a kansu sanda suke wucewa ɗakunan su don sauya uniform ɗin su. Sai da suka ɓace mata sannan ta janye idanun nata tana sauke ajiyar zuciya. Duk sai ta ji kamar ita kaɗai ke da matsala. Takura da kuncin zuciya Tana son ta rabu da su, amma ta rasa me yasa ƙoƙarin ta ya gaza. Ganin cewa su ma ba labaran suke ba, sai ta sauya tasha zuwa Fashion TV. Sabuwar tasha ce, amma tana tashi kuma ta samu karɓuwa wajen al'umma sosai. Sukan nuna abubuwa kala daban-daban, kama daga sutura na zamani, bukukuwa, birthday, engagement da sauransu. Wani lokaci tana son kallon tashar saboda takan ɗebe mata kewa, wasu abubuwa da suke nuna na burge ta. Yau ma ta tadda suna hira da wata mai gyaran jiki, Shuwa Arab, cikin harshen Turanci. Shirin ya ƙayatar da ita sosai, ta ba da dukkan hankalinta a kai. Sai suka yanke suka tafi talla. Tallan farko da suka sako na engagement ɗin wasu Ibo ne. Tsaki ta ja tana gyara zamanta saboda sam bata ji daɗin tafiyar su hutun ba. Cikin ranta tana ganin rashin aikin yi ne kawai da zaka tsaya bata kanka lokaci saboda an maka engage da wani. Wai ita ma soyayyar nan gaba ɗaya me ya zaki ko ribar ta? Ta sake jin tsaki sanda aka nuno su suna bayyana yadda suke son juna da farin cikin su da kuma saƙon godiya ga duk waɗanda suka halarci bikin engage ɗin nasu. Remote ta ɗauka da niyyar sauya channel idan sun gama ta dawo. Talla na gaba da suka fara haskowa sai ja hankalinta matuƙa fiye da komai. Engage ne na wasu couple da za a yi musulmai masu cikakken sunan Hausawa. Hoton farko na amaryar ne, ta yi kyau cikin shiga ta alfarma, wanda kallon farko idan kai mata zaka tabbatar ta samu gata. Hoto na biyu shi ya sanya ta jin wani abu ya tsirga mata. A hankali kanta ya sara. Hoton Anwar ne a matsayin shine angon da za a gudanar da bikin engage din nasu kwanaki 10 masu zuwa. Sosai ya fito tarwai, ya cika screen ɗin tibin, tamkar yana tsaye ne a gabanta, sanye da wasu shegun suits daga sama har ƙasa. Shigarsa a bar burgewa ce iya kallon mai kallo.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada.